Na'am, masu kallon mu da sauraron mu ta wannan channel na Abu Zainaba, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu da muke gabatarwa a nan mai suna Koyon Turanci Daga Tushe, kuma wannan shine darasi na 12 a jerin darussan da muka gabatar. Abinda muke so da 'yan uwa shine duk wanda ya shigo cikin wannan channel tamu, muna roƙonsa da ya danna alamar subscribe da ƙararrawa ta yadda duk sanda muka ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da shi, sai ya duba sai ya ga me muka ɗora. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Yau za mu dubi kalmomi ne masu haruffa tara. Kalmomin da suke ƙunshe da haruffa tara. Manufan kawo wannan shine akwai buƙatan 'yan uwa su san kalmomi da dama. Duk da cewa kalmomin da muke ba da misali da su ba su da yawa, wanda ba mu ambata a nan ba su suka fi yawa. To amma yana da kyau ka bincika da kanka ka gano wasu ƙarin kalmomin ƙari akan wanda mu muka ba da misali da su. Alal misali, muna da kalmar aeroplane. Aeroplane. Kalmar aeroplane kalma ce mai harafi tara. Idan aka duba za a ga akwai A, akwai E, akwai R, akwai O, akwai P, akwai L, akwai A, akwai N, sa'annan sai E a ƙarshe. Kuma kalmar aeroplane tana nufin jirgin sama. Kalma ta biye ita ce kalmar hurricane. Hurricane. Kalmar hurricane ita ma in an duba za a ga haruffanta tara ne. Muna da H a farko, sai U, sai muna da double R, I, C, A, N, E, hurricane. Kuma kalmar hurricane na nufin wata guguwa mai ƙarfin gaske, musamman wacce takan tafi da gidaje, ta tumɓuke bishiyoyi, ta dai ɓarna dai hakan nan. To irin wannan guguwa mai ƙarfi ita ake kira hurricane. Mu nan yawanci ba a cika samun ire-iren waɗannan guguwa masu ƙarfi ɗin ba. An fi samu a yankunan da suke da ruwa, guguwa ta taso daga cikin teku misali, ko kuma yankunan Turai da America suna fuskantar matsaloli na wannan irin guguwa. Amma mu nan alhamdulillah gaskiya da sauƙi sosai, yana da wahala ka ji an ce an yi guguwa mai ƙarfi irin hurricane wacce take ɓarna mai yawa. Kalma ta gaba ita ce kalmar intestine. I N T E S T I N E, intestine. Kalmar intestine ita ma an duba za a ga haruffanta tara ne. Akwai I, akwai N, akwai T, akwai E, akwai S, akwai T, akwai I, akwai N, akwai E. Kuma kalmar intestine na nufin hanji, hanji na mutum ko na dabba. Sai kalma ta biye ita ce kalmar amphibian. Amphibian. A M P H I B I A N, amphibian. Kalmar amphibian tana nufin dabba da take rayuwa a tudu kuma take iya rayuwa a cikin ruwa. Duk dabban da take iya rayuwa a tudu kuma tana iya rayuwa a cikin ruwa, ita ake kira amphibian. Ire-iren waɗannan dabbobi suna da ɗan dama. Misali, akwai kunkuru. Kun ga kunkuru yana iya rayuwa a tudu kuma yana iya rayuwa a cikin ruwa. Sannan ko da jirgin sama ne wacce aka ƙera ta wacce za ta iya sauka a tudu, za ta kuma iya sauka a ruwa, akan laƙaba mata wannan suna na amphibian. A taƙaice dai amphibian shine abin da yake iya rayuwa a tudu kuma sa'annan yake iya rayuwa a cikin ruwa. Ko ana iya amfani da shi a tudu ko kuma a yi amfani da shi a cikin ruwa. Kalma ta gaba ita ce kalmar historian.
Historian. Historian. Historian na nufin malami masanin tarihi. Malami masanin tarihi. Sai kalma ta biye ita ce kalmar librarian. Librarian ita ma kalma ce da take ƙunshe da haruffa tara kamar yadda za ku iya gani. Muna da L, muna da I, muna da B, muna da R, muna da A, muna da R, muna da I, muna da A, muna da N. Librarian. Kuma kalmar librarian na nufin mai kula da library, wanda yake kula da inda ake ajiye littattafai. Musamman inda ake ajiye littattafai masu yawa domin karatu da bincike da sauransu. Kalma ta biye ita ce kalmar airstrike. Airstrike. A-I-R-S-T-R-I-K-E. Airstrike. Airstrike shine kai hari ta sama. Ma'ana a kai hari ta sama, ma'ana da jirgin sama ko jirgin yaƙi. Wannan shine ake ce masa airstrike. Kuma galibi sojoji ne suke yin wannan, musamman sojan sama. Idan sun kai hari ta sama akan ce sun aiwatar da airstrike. Kalma ta biye ita ce kalmar bloodshed. B L O O D S H E D. Bloodshed. Kalmar bloodshed na nufin zubar da jini sabida yaƙe-yaƙe ko faɗace-faɗace tsakanin al'umma ko tsakanin ƙasashe. Wannan yakan haifar da zubar da jini. Kuma in an duba za a ga kalma ce da take ƙunshe da haruffa tara ita ma, kalmar bloodshed. Kalma ta biye ita ce kalmar graveyard. Graveyard. Graveyard shine maƙabarta ko gidan biso inda ake bisna mutane idan sun mutu. Kuma in an duba za a ga kalmar graveyard ita ma haruffanta tara ne. Graveyard. A gurguje, kalma ta gaba ita ce kalmar imitation. I M I T A T I O N. Imitation. Kalmar imitation shine kwaikwayo. Ka kwaikwayi mutum ko a kwaikwayi wani abu. Shine imitation. Kuma in an duba za a ga kalma ce da take ƙunshe da haruffa tara. Kalma ta biye ita ce kalmar migration. M I G A R T I O N. Migration. Kuma kalmar migration ita ma kamar kalmar imitation haruffanta tara ne kamar yadda za a gani. Muna da M, muna da I, muna da G, muna da R, muna da A, muna da T, muna da I, muna da O, sa'annan sai N. Kuma ma'anan migration shine hijira, mutum ya tashi daga wani gari ya koma wani gari ko daga wata ƙasa koma wata ƙasa. Kalmar da take biye da migration ita ce kalmar detention. D E T E N T I O N. Detention. Kalmar detention kalma ce da take da haruffa tara, sannan kuma ma'anarta shine a tsare mutum. Misali 'yan sanda su kama mutum su tsare shi. Wannan shine ake kira detention. Kalma ta biye ita ce kalmar ignorance. I G N O R A N C E. Ignorance. Kalmar ignorance ita ma haruffanta tara ne in an duba da kyau. Sannan kuma ma'anarta shine jahilci ko rashin sanin wani abu. Sai kalmar gaba ita ce kalmar ambulance. A M B U L A N C E. Ambulance. Kalmar ambulance ita ce kalmar ambulance na nufin motar asibiti, ma'ana motar ɗaukan marasa lafiya na asibiti. Galibi za ka samu tana da siren wannan mota ɗin, tana da jiniya Wacce ake ɗora a sama ta yadda misali an ɗauko mara lafiya a gurguje, ana buƙatar a kai shi asibiti, ko daga wani asibiti a kai shi wani asibiti, ana buƙatar sauri, to sukan yi amfani da siren. Yawanci ambulance suna da siren. Kuma kalma ce mai haruffa tara kamar yadda za ku iya gani. Kalma ta biye ita ce kalmar injection, injection, injection. Kalmar injection na nufin allura, ko a ɗura ma wani wani abu, ko a ɗura wani abu ma wani abu. Injection shine allura. Kuma in an duba za a ga kalma ce da take ƙunshe da haruffa tara, injection. Kalma ta biye ita ce kalmar celebrity. Celebrity. Kalmar celebrity, in an duba haruffanta tara ne, celebrity, celebrity. Kuma kalmar celebrity na nufin wani ficacce ko wata ficacciya wacce aka santa ta sanu, wacce ta sanu musamman a fannin waƙe-waƙe ko fannin shirya fina-finai da sauransu, ko wanda ya sanu a fannin waƙe-waƙe ko fannin ado da dai al'amura da suka jiɓinci wannan. So kuma in an duba za a ga kalma ce mai haruffa tara. Sannan kamar yadda za a iya gani, muka ce muna da C, muna da E, muna da L, muna da E, muna da B, muna da R, muna da I, muna da T, muna da Y. Kalma ta biye ita ce kalmar beautiful. Beautiful, beautiful, beautiful. Kalmar beautiful na nufin abu mai kyau ko kyakkyawa, musamman a ce kyakkyawar mace ko kyakkyawan yarinya ko wani abu kyakkyawa, shine beautiful. Kuma an duba za a ga haruffa tara kalmar take ɗauke da su. Kuma kamar yadda muka ce, ma'anan kalmar beautiful shine abu kyakkyawa ko mutum kyakkyawa. Amma galibi an fi dangantawa da mata. In namiji ne sai a ce handsome, amma mace akan iya kiranta beautiful, amma ba a kiran namiji beautiful. A kula da wannan. Kalma ta gaba ita ce kalmar difficult, difficult, difficult. Kalmar difficult, in an duba za a ga haruffanta tara ne. Sannan kuma ma'anan difficult shine abu mai wahala, wani abun da yake da wahalan gudanarwa ko wani abu mai wahalan gaske. Kalma ta gaba ita ce kalmar centipede. Centipede. Kalmar centipede, in an duba za a ga haruffanta tara ne ita ma. Akwai C, akwai E, akwai N, akwai P, akwai I, akwai P, akwai E, sannan D, sai E a ƙarshe. Kalmar centipede na nufin shanshani, shanshani da kowa ya sani. Wani abu ne mai kaman tana, amma kuma yana da ƙafafuwa da yawa. So an fi samun sa a daji, ba a fiye ganin shi a gida ba, amma an fi samun shi a daji. Sannan kuma kamar yadda ake iya gani, kalma ce mai haruffa tara, centipede, shanshani ko duk wani abu mai kama da shanshani, kamar su ƙadandoniya da sauransu, wanda dai suke da ƙafafuwa da yawa. Kalma ta biyun ƙarshe ita ce kalmar butterfly. Butterfly, butterfly, butterfly. Kalmar butterfly shine ma'anarta shine malam buɗe littafi. Malam buɗe littafi da aka sani, wani ƙwaro ne wanda yake riƙa buɗe fuka-fukansa yana rufewa kamar in ana buɗe littafi. Malam buɗe littafi da kowa ya sani. Kuma kalma ce mai haruffa tara kamar yadda za ku iya gani. Kalma ta ƙarshe a misalin da muka bayar ita ce kalmar crocodile. Crocodile, crocodile, Crocodile. Kuma kalmar crocodile na nufin kada, kada. Sannan kalma ce da take ƙunshe da haruffa tara. A taƙaice wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Kuma kamar yadda muka sha faɗa ma 'yan uwa cewa a duk wanda ya shigo yi iya ƙoƙari ya danna alaman subscribe kafin ya fice. Wannan shi zai sa duk sanda muka ɗora sabon darasi a sanar da shi. Sannan kuma idan akwai tambaya ko neman ƙarin bayani, za a iya a rubuta mana a wajen comment ko kuma a tare mu ta WhatsApp ko a kira wannan number 08064826039. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.